Sarki Bidiyo tuni ya riga ya hau stage. Yanzu muna jiran ɗayan sarkin, wato Sarki Ali Nuhu daga ɓangaren Kannywood, shi kuma sarki daga ɓangaren Hausa hip hop gabaki ɗaya kan arewa. Wato ana musaba tsakanin sarki da sarki, ana murmushi, kuma kyamarori tuni suka hallara masu jin mu a gida a halin yanzu, domin mun jona da gidajen rediyo irin su Dabo FM kai tsaye. Imhali da Umar Khan, Imhali da Umar Khan, ina buƙatar ganin ku akan stage, inda kai da mataimakin ka za ku ba wa Sarki Bidiyo wannan award, inda shi kuma Sarki Bidiyo zai ba Sarki Ali Nuhu wannan award. Suna alright, DJ, music please. A yayin da sarki yana ba wa sarki award. Ladies and gentlemen, put your hands together for Sarki Ali Nuhu, please.
And celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan baki da suka halarci wannan guri, abokan sana'a ta, yayye na, ƙanne na, jama'a gaba ɗaya, barkamu da yammaci. Da fatan kowa ya zo lafiya. To, a wannan suna Arewa Ku Tashi, lokacin da na fara jinsa, ni kaina sai da na yi mamaki, na ce, "A Arewa Ku Tashi, da a zaune muke?" Amma kuma da na tsaya na dubi irin abubuwan da suke aiwatarwa, sai na ga cewa ƙwarai da gaske a zaunen muke, ya kamata a ce kuma mun tashi. Mun tashi musamman ta fanni wanda ya shafi abubuwan da suka shafi nishadantarwa da faɗakarwa, wato abin da ya shafi irin su waƙa, fim, ƙwallo da makamantansu dai. Wato wani ɓangare ne wanda duk inda aka ɗauka a duniyan nan ake irin wannan sana'a, za mu ga cewa akwai ci gaba matuƙa. Amma kuma idan muka kalli nan, sai muga cewa babu haka, ba don komai ba illa saboda kallo da wani lokaci wasu daga cikin mutane da suke cikin al'umma suke yi, wanda kuma na ganin ba daidai ba ne. A waɗanda suka ƙirƙiro wannan ƙungiyar, ko kuma shi shugaban ƙungiyar Imhali, na taɓa haɗuwa da shi wajen shekara 3 ko 4 da ya wuce, inda aka yi wata gasa, na kasance ina ɗaya daga cikin judges ɗin, ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasara a wannan ranar. Na kuma taya shi murna, na kuma gaya musu a lokacin, na ce duk wanda ya jajirce akan abin da ya sa a gaba, insha Allah zai samu ci gaba. To yau gashi Allah ya kawo mu wannan rana. Ku yi mai jinjina, ku yi mai tafi da Allah.
Ku tafa masa, please.
Kuma abin da ke ƙara roƙo gare mu, mu da muke nan da kuma mutane da suke waje, shine da Allah idan matasa suka taso da irin wannan abin, ku ba su goyon baya. Na ji ana cewa an kafa asusu ana ba su gudunmawa da sauransu. To zan ba da gudunmawa na, amma ni ba na faɗa gudunmawa ta fi a yi mun abuwa, amma ni da kaina zan ba shi gudunmawa akan wannan abu da ya yi. Kuma duk da ke neman ƙwarin gwiwa, kowane lokaci a shirye nake don ba shi ƙwarin gwiwa. Mun gode.